Yawwa, muna yin abin da ya shafi takmila ne na littafin. To sai ya zama muka yada zango. Aka tafi azumi. To ni ina riƙe da wajen. Ban sani ba kuma ko kuna riƙe da shi ko kun manta. Wa alaikum salam. Yawwa. Shikenan. Bari na buɗo mana wajen ko? Na ma buɗo wajen in case. Daman so nake na jiya ake. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yau da yake muna cikin abin da ya shafi a wannan topic da ake cewa inni la uhibbu habibaha. To yau karatun ya zo, in muka ɗan tsawaita ta iya mu gama shi yau. Ko in muka tashi inda ake cewa wasafa bin ishaqa ikilasu Khadija bi qawlihi kanat Khadijatul kubra salamullahi alaiha, ko kamar ko bayan kuma mana waziratu sidikin. Kun ga wajen shafi 70 daidai. Kun sa a ƙarshen shafi in mun dawo shafi na 69 ƙasansa an ce ruwiya anna imra'atan ja'athu wa huwa fi hujra Aisha, cewa wata mata ta zo masa lokacin manzo Allah yana ɗakin Aisha ko? Yawwa, sai aka ce wahtafa biha, sai suka yi magana ɓoye, wadda magana da wannan ya faɗa wannan ya faɗa kawai ne wanda kaga ya sheji shine wahtafa biha. A gani shi yasa ake cewa da handset hatif, magana ce ake haka kai ne da kai ne na zane in ni ne wanda yake waje na yana jin abin da nake faɗa, amma ku ba ku jin abin da yake gaya mu wanda muke bayani, shi ma can ba a jin abin da nake, shi ne ake nufi da hatif. Ka gani ko? To nan wa je sai manzon Allah ya magana kunne rada da wannan mata, wa asra'a fi qada'i hajati, ya maza maza da ta rada masa ɗin nan, ya koma gefe ya ce mata me yake faruwa, ya masa bayani, sai aga manzon Allah shaf shaf ya biya mata bukatunta ta tafi. Ka gani ko? To shine sai ya zama tana cewa abin nan fata ajaba Aisha, Aisha ta yi ta mamaki min zalika, me yasa ya haka? Fa qala laha sallallahu alaihi wasallam, tsira da mutum Allah tabbata a gare shi, sai ya ce mata innaha kanat ta'tina fi hayati Khadija, wannan ta kasance tana zo mana lokacin rayuwar Khadija, kuma bukatun da ta zo da ita lokacin Khadija ta kubra salamullahi alaiha tana share mata hawaye. Ina ganin ta sai ma na tuna, sai na ga to yanzu ga bakuwarta ta zo tana kallo na yanzu haka, ya zan yi da bakuwarta ba ta nan? Isa na tashi ne maza na biya mata buƙatar da take so. Wata barruzu makanin Khadija, bayyanar matsayin sayyida Khadijatul Kubra wa fadlaha da fifikunta ala nisa'in nabiyyi, ga matan annabi, bima shahida bihi rasulullah, ta hanyar abin da annabi ya shaida da shi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yaruddu ala Aisha bi qawlihi. Da menene manzo Allah ya kawo mallan shahid cewa sai da Khadija ta fi kowa ta fi su falala? Shine raddin da yawa Aisha, ya ce mata ma abadalani Allahu khairan minha, Allah bai canza mini wadda ta fita ba. A wani kaulin ma an ce wadda ta kai ta balantane ta fita. Wa bi mastahaqqathu wahdaha, da kuma abin da ta cancanta ita kadai, min nisa'in nabiyyi, daga matan annabi, min busharat baitin fil janna, ita kadai ce a matan annabi aka zo aka ce ana mata bishara an bata gida a aljanna, sai da Khadija. Wa hiya wahdaha allati talaqqat at-tahiyya min rabbil izzati, kuma ita kadai ita ce ta samu gaisuwa daga ubangijin izzati, rabbul izza. In ka gana maka ce ubangijin Fadima ita ce izza, in ka gana maka ce ubangijin buwayi gagara misali, walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Fatima ta Allah ce, ta annabin Allah ce, ta Ali ce.
Yawwa. To shine, to sai ke cewa ta samu gaisuwa daga Rabbul Izza. Wa hiya wahdaha, ita kadai ce kuma ta kasance a menene min baini nisa'ihi, da kankanin matan annabi. Qala fiha rasulullah, akan al'amarinta ma'aikin Allah ya ce innaha khiyaru nisa'ihi ko khairu nisa'ihi, ita ce khiyaru zaɓaɓɓiya a cikin matansa, ita ce zaɓaɓɓiya, au khairu nisa'ihi fiyayya, khairu fiyayya, khiyaru zaɓaɓɓiya. An ana zaɓa ita ya zaɓa. An lura? Yawwa, ina ce kai ka zaɓe ta ita kaɗai ka fi so, kai abin da nace ake a gidan nan, to ai dama a gidan ma ita kaɗai ce ko? Yawwa. Sai da gari su kura salamun alaiha. To shine da manzo Allah yake kiranta da khiyaru ko khairu nisa'ihi, fiyayyen matansa. Wa hiya wahada, ita kaɗai ce kuma allati wasathu bimaliha, ita ce ta yi muwasati da shi da dukiyarta. Ma'ana ta ce komai nata nasa ne, inda take iko da dukiyarta ta sace, ita ma kuma ta sace, da ita da dukiyarta da komai na annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi, abin da ya ga dama ya yi. Kun lura? Wannan bai Allah ta dace. Wa bazalat kullu ko kulla ma tamallaka min ajalin rasuli, kuma ta yi bonanza duk abin da ta mallaka saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ka ce mata duk abin da ke mallaka ke ban shi saboda annabi, za ta baka. To ta ma ba annabin daman nasa ne. In ka ce ba ni saboda annabi, ce ka je ka karɓa ya baka, nasa ne. Kun gani ko? Ya min afuwa. Ashe ban rufe wayar ba kenan. Domin afuwa, bari in kulle. Na saba doka. Ko na yi abin duka. Da insha Allah na rufe ta ba ta ƙare. Yawwa. Insha Allah. To shine sai ke cewa da abin nan wa bazalat, ina yin ƙila bature ta nan ya samu shi kuma ce bonanza. Yawwa. Wa bazalat, sai na gari ta yi bonanzar kullama ta mallaka, abin da ta mallaka, min ajali rasulullah, saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa da'awatihi, da da'awar da yake yi. Ka gani ko? Alhaqa ko alhiqa, cancantacciya ko kuma wadda ta kasance gaske. Abin nan waruziqahu alwaladu minha, sannan aka azurta shi da ɗa daga ita sai da Khadija kubra salamullahi alaiha. An azurta annabi Muhammadu da ɗa daga sayyida Kubra, ay Khadija kubra salamullahi alaiha. Wasafa ibn Ishaq ikhlasu Khadija. Ibn Ishaq ya sabanta ikhlasin Khadija, ka gani ko, tsarki na zuciya ta sai da kawai ikhlasi, bari ku ji ikhlasin bi qaulihi, da faɗin sa, wa kanar Khadija waziratu sidiqin, sai da Khadija ta kasance ita ce waziriya ta gaske ga Annabi Muhammadu. In bai gida bai jin komai, kuma ba abin da za a tambaye a ce ana mun ci bashin kaza, za a yi kaza, mun yi kaza. An lura? Kuma duk da ta san manzo Allah mai ciyarwa ne, mai ba da sadaka ne, kullum za a zo a yi masa sallama ya miƙa. To ko baya nan in ka zo yana nan, saboda za ta yi duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, kuma abin da ya hau kanta ya yi mata, ita za ta yi wa kanta kuma ta yi masa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gidan fa da ta bashi ba, ta ce in kana ganin za ka samu wata wadda ta fi cancanta da nan gidan, samu ta, sama mun ɗan ƙarami. Ai karewa kenan ko? Gida ba duk maka ba irinsa, duk garin maka gida ba irin gidan sai da gari a wannan lokaci. Amma da aka yi aure take to baka ne kyauta, kuma kana da dama kai ikon, ni ma taka ce kai ikon yadda ka ga dama da ni. Kuma wannan batun da ta faɗa haka ne, da annabi ya yi aure la sama Allah ba zai yiwu yayi ba, ba zai taɓa mata kishiya ba. Ba gashi yanzu ya faɗa ba, a zuciyarsa yana daga mata, to wace ce zai gano a waje kuma a ce kai kaga wannan dai ko sun samu jahida kamar Khadija da Kubra, babu irin, laysa kamithliha kowa, kamar yadda a lokacin sa laysa kamithlihi kowa, haka ta kasance ita ma laysa kamithliha kowa, ke kaɗai gayya, shi ma annabi Muhammad shi kaɗai gayya. To shikenan ai ko dama mai wani tarkace tarkace ma ko an ce da haihuwa yuyuyu Ya Bahaushe yake cewa yawwa, to ga tausayi manzo Allah tunda ya samu ɗaya kwakwara. Habba Alhaji. Na gani ko la darara wala dirara. Ba kwara ba kwarawa. To sai ke cewa Ibn Ishaq ya sifanta ikilasi na Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha inda magani yawwa ya kira ta da waziratu sidiqin, ita ce waziriya ta gaske fihi ni kanat a menene mi'izami nisa'ihi, ta inda ta kasance ita ce mafi girman matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne mi'azami nisa'ihi, mafi girman matansa sallallahu alaihi wasallama. A gani ko yatazaharna alaihi, su suna haɗe masa kai, shine yatazaharna alaihi, suna haɗe ba shi yasa Allah ya ce wa in tazahara alaihi fa inna Allahu, umma kun haɗe masa kai, fa inna Allahu huwa maulahu, Allah shi agatansa, wa Jibrilu da malaika Jibrilu, wa salihul mu'minina da Ali dan Abi Talibi. Wannan ukun sun ishe shi ko kun haɗe masa kai shine. To shi ne ke cewa ita ta kasance ita ce mafi girman abin nan waziratu sidiqin fihi ni kanat mi idami nisa'ihi, yawa mafi yawan matan, ta kasance mafi girman matansa wanda su ya tazahar na alaihi, suna haɗe annabi kai. Mutum da ya san in aka ce an haɗe masa kai, ko ƙawa da ƙawa ce ƙawaye suka haɗe mata kai, ko ai za ka yi an ce sun haɗe mutum da kuka haɗe mun kai kaza kaza. Wa yutalibnahu, kuma abin nan bi talibati bi matalibi dunyawiya, kuma suna ɗora masa ɗawainiya wanda yake a duniyance. Suna neman annabi, kun lura da duniyanci, kun lura matsalibar dunyawiya, abin da ba Allah a ciki, kawai rayuwar duniya ce. An lura ko a ce a canza mana kayan ɗaki, ko gidan na ya mana tsufa, ko wannan abincin ni wallahi tallahi ya za yi kullum a ce sai dai a ci tuwon dawa, ya za a kullum sai dai shinkafa fara da mai, ni ciki na ma wai yanzu ma har ya kulle. Ko ba haka ake ba, wai shinkafa fara da yaji. To matsalibar duniya wuya kenan. Ko me ta samu sai da Khadija Kubra tana ci ta gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba ruwanta. An lura? To jama'a kuna ji ko? Haka nan su wa'ancan suna neman manzo Allah da kaya yan yayi, abin da ake yayi a zamani shi kawai, duk abin da sai gano in atamfa ce, in leshi ne, in takalmi ne, in yanzu sun ce sai an saya musu kayan zamani. An lura? To bari ku ji me kaya ta iri ita ko tun da take ba ta taɓa tambayar Annabi Muhammadu abu ba, kan yayi ta yi dina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinka sai da aka je kubra riga ɗaya sai ta masa 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, duk wanda ya zo da kiyama to sai ta masa 10, riga ɗayan ya dinka mata sai ta masa 10. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu. Gaskiya annabi dan gata ne, dan gatan Allah, dan gatan Khadija salamullahi alaiha, dan gatan Abi Talibi kai shikenan. To sai yake ce mana abin nan yawa mai zame talibin dunyawiya, tana zama bi matsalibin dunyawiya ko. To shi aka ce mana kuma abin nan wa yuqati'nahu, sannan suna yi masa fishi. Kun lura? Wa yuqati'nahu, suna yi masa fishi kama yuqati'uhunna, kamar yadda shi ma yake masa fishi. Kun lura? Suna yanke masa, suna juya masa baya. An lura? Kun gane ai? Gana da sissa? Ayya, baka san fishi ba, baka san a ce ba ruwana da kai, ba ruwana da kai, ni mun bata. Shine yuqadi'nahu, suna yanke masa. Wai kama yuqati'uhunna, kamar yadda shi ma manzo Allah yake musu yaji, suna masa yaji kamar yadda shi ma yake musu yaji in ta kama. An taɓa haka da sai da Khadija? La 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 la. Ya gani ko? Ku rinka kula da wannan kalmomin da nake faɗa. Yawwa. Yuqati'nahu, suna yanke masa, kama yuqati'uhunna, kamar yadda manzo Allah suna masa yaji kamar yadda yake musu yaji. An nuna sai ya ce mana sajjala alqur'anu anna kullu zalika, a Qur'ani ya kiyaye mana abin da ya shafi kullu zalika, wa'annan abubuwan da muka kawo. Suna annabi yaji yana masa yaji. In ka ce a gidan uban annabin ne zai wa matansa yaji ya musu fishi, eh mana. Ya ce mana sajjala alqur'anu kullu zalika, Qur'ani ya kawo mana gaba ɗayan haka. Wa sharraha mufassiruna, Masu fassara kuma sun yi sharhi al musaddiq menene masadiqi, a gani ko mufassirun masadiqi, masu fassara na gaske shine al masadiqi, sun yi sharhi na me wal ahadathi ko abin nan haka ne yawa. Masu fassara na gaske sun mana sharhi da kuma hadisai akan abin da yake faruwa tsakanin annabi da wayannan matan nasa da suka biyo bayan sai da kaje. Qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha. Allah ya ce a Qur'ani, ya wannan annabi, qul li azwajika, ga yawa matayanka, azwajika sai dan ne da matan, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, in rayuwar duniya kuka zaba a fantama a ji daɗi, wa zinataha, da kayan kyalkyalin duniya shi kuka zaba, fata'alaina, ce ku zo nan, ku zo, umatti'ukunna, in jiya muku daɗi, in gwangwaje ku, wa usarrihukunna, in sallame ku sarahan jamila, sallama mai kyau, ku zo in muku goma ta arziki, ku tafi ku je ku nemi 'yan duniya ku aura, ba ni ba. In dai jin daɗin duniya kuke ji, mu nan lahirawa ne, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An taɓa haka da sai da Khadija Kubra? Ina. Amma su ka gani wanda suka biyo baya, to dan Allah na ko ta nan haka ai, ko ta nan haka sai da Khadija Kubra ta daban ce. To shikenan, bari mu ƙara yin magaba, ku ƙara jin ku gane ta daban ɗin ce. Fata'alaina, ku zo, umarti ukunna, in je da ku daɗi, wa usarrihu kunna, in sallame ku sarahan jamila, kyakkyawar sallama, in gwangwaje ku, in muku goma ta arziki. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kuma kun zaɓi bin Allah da manzansa, wa daral akhirah, kun yadda ku ji daɗin lahira ku haƙura da daɗin duniya, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To ku sani tabbas Allah ya tanadi ajran azima, gwaggwaɓan lada, lil muhsinati minkunna, ga wadda ta zo ta kyautata, ta bi ta zaman aure tsakani da Allah. Shine ihsani. Menene ihsani? Ga ji anta abudullahi ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ka bauta Allah kamar kana ganin sa, ma'ana ku zamo ina kusa da ku, bana kusa da ku, lahiya lau. Ka san in aka samu jaraba ko wata sista kamar buraza in ya je ya auro burazaro, ko kuma sista ta auri burazaro ita ma, to sai ka ga in yana gida za a ganta da hijabi full, fita a je unguwa a dawo. Amma da ta je ya yi tafiya Lagos, in ta gida ma ta samu hijabin nan mai kama da fuka-fukan fara iya nan, sai ta samo ɗan rigar ta yar Dubai a ƙasa, sai a kawo safa, ita ma safan na rambada duk mai kwalliya, sai a sa, sai a fito, ƙila ma hannu duk da ƙunshi, a to ana yawa a layi ana haka, ana sakin jaka da gangan, ana shi eh kuma ka a ɗauko jaka ƙunshi ya kuma fitowa. An lura nan gudun da gangan ta yi kayan ta, amma in yana nan za ka ganta sub in ta to sai ka ce ya gida ayatin lai ɗaba ɗaba yi in ganta lim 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 tana tafiya. Amma in baya nan to shine muhsinati. Ita muhsina ita ce wadda da yana nan da baya nan duk ɗaya, da yana nan da baya nan duk ɗaya, suna tare ba sa tare duk ɗaya. Amma wata da ta tashi in dama addinin tana yin da mijin ne, da ya ɓata mata rai ta ce wallahi hijabin ma na daina sawa, ko kuma in ya ce mata to ki je gida sai na zo, duk sai ta tattara hijaban nasa ta ban masa, sai ta samu gyalanta, ko ta ce kai je ka gidan tabar ka zo suka ce ta bani aron gilan nan, ka aro min gele, ta samu ko dan da gwanda je gidan tabar ka zo ya aro mata gele, da shi za ta je gida yau. Kuma an gida da san ganta ko ce to yau an bata, an ajiye shi a gina dama shi a da namijin ne, ko an aje ma musulunci gaba ɗaya, musuluncin dama namijin ne, in mijin ya bata mata ita ma sai ta ajiye. To kaga kamar irin wa'annan abubuwan Allah ya tsare mu da shi. Kuma maza ma kaga sukan yi irin wa'annan abubuwa. Ke ma in wani brother ya ganki ya makale ce yana son ki, kuma komai za a yi, ita ma gwagwarmayar duk zai yi, yake zuwa mazahara da waye da komai, duk da komai da shi ake, saboda me? Ya samu wata mujahida ya ce yana son ta, kuma sharaɗin da ta ce ba fa zan zauna da kai ba in ba kai gwagwarmaya bai ce ba gwagwarmaya ai daman dan haka Allah ya mu, mu ne yan gaba gaba. In an je wajen muzahara ya dage, in ba ta je ba sai ya yi mata salbi, yana gaba da tuta a hannunsa ya salbi, mu muna kan zabu. An lura nan ko duk ba Allah yake ita din da yake so ta yarda da shi, Allah fa akbar, ta ce a to na samu mujahidi. An lura nan ko duk jihadin sa ita yake. Aya ƙarƙashin wannan ne manzo Allah yake cewa innamal a'malu binniyya, Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Aiki yana tare da niyya. Kowane mutum kuma aikinsa abin da ya niyya yi aiki dan shi yake yi. Saboda haka ya ce fa man kana hijratuhu lillahi wa rasulihi, ko fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. In ya man da ya hijira saboda Allah da Annabi, to hijirar saladan daga Allah da Annabi. Wanda ya kuma dan duniya ga duniya, aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara, ko dan matar da yake aure kawai ya hijira. Kuma hijira sai an ban maka an koma Madina? A'a, in ka bar amanci ma ka dawo gwagwarmaya, ita ma hijira ce ai. Fa hajirun hajaran jamila, ka kaurace a ɗabi'un Najeriyawa, wasu kaloli, abubuwa da ake ya ce ya daina zuwa zaɓe tun da man bai da wani amfani haka za duk wani abu da ya sani usulubi na harka, shi ma duk ya kaurace duk abin da kaura yan harka sai kaurace, ya kaurace bai yi. Amma fa ba dan Allah ba, kawai saboda yana son abin nan zillaziya. Ina jin ya ganta wata zan kaɗai ɗaya ce kawai yau da haka duk ma ya zizziliya wasu abubuwa ce zillaziya yake so, wallahi sun sa zillaziya yake so saboda ita duk yake bin Allah. To shine, to kun ga kaman wannan kenan. To sai yake cewa Allah ya tanadar wa muhsina min kunna ajran azima, gwaggwaban lada. To yanzu gashi mun yi katan katana, me hada zango a nan dan sauran kaɗan ne mu ƙarasa, mun ga daidai ayar Qur'ani. To sai kuma cewa daga cikin bayyana fifici na Sayyida Khadija Kubra da wa'ancan, sai ya ce Allah ya ce da matan Annabi da har wala yau, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu. In kun tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, faqad sagat qulubukuma, an lura, zukatan zuciyarku ta karkata zuwa ga abin da ba shi ya dace ba. Wannan wata ƙadiyya ce da ta faru a cikin gidan manzala a cikin suratul tahrimi da aka ce ya ayyuhal ladina amanu lima tuharrimu ma ahallal ya ayyuhar nabiyyu kai lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika. Ya kai wannan annabi, me yasa kake haramta kanka abin da Allah ya halasta maka? Saboda tabtagi mardata azwajika, kana neman yardar matanka, sai ka tauye haƙƙin rayuwarka, abin da haƙoƙinka ne duk ka sarayar da shi saboda kana neman yardar abin da ya shafi matanka. An lura? To wannan sai yasa aka kawo batun aikin da suka aikata. Akwai wata magana da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da Hafsa, ya ce ka ta gaya kowa, ita kuma da ta tashi sai ta gaya wa ƙawarta wanda suke haɗa kan tare ga Annabi, ta ba ta labari. Shi kuma yana zo ai Allah ta'ala ya ce to abin da ka gaya mata to ta faɗa. Da ya zo sai ya ce da ita, me yasa kika je kika bayyana abin da ce kake bayyana? Ke kaɗai na gaya wa ai, ki bani ita ma sai in je in gaya mata da kaina. Me yasa kike gaya mata? Sai ta ce man an ba aka hada, wa baka labarin na gaya mata? Na san dai baka dawo gidan nan ba sai ko kana dawowa ɗaki na gaba, wa ya ce ma ka gaya mata? Sai ya ce nabba'ani al-alim al-khabir, masani, ƙwararren masani, maɗaukakin sarki mai ba da labarin komai shine ya ba da labarin cewa kin je kin gaya mata abin da muka tattauna da ke. Sai ya gaya kin ce mata kaza, kin ce mata kaza. Da ta faɗa abu 10 sai ya faɗa mata uku, sai ya dakata bai ƙara sauran ba. Ina fara faɗa ya ga ta tsure bai iya ƙarasa. Ka gani ko? Kamar yadda sai da yake cewa idan mutum ya shirya makirci guda 10, in ka bashi labarin uku daga ciki ya san bakwan ma ka san su. An lura? Ko ɗaya ka bashi labari a ciki to ya san sauran ma ka sani. To sai zaman Allah ya bata ba'adin wa a'rada an ba'd, ya bata labarin wani ɓangaren sai ya kau da kai daga wani ɓangaren bai gaya mata ba. Ta san dai to tun da ya san wa'annan ma kuma Allah ne ya gaya mata, to duka ya gaya ma, ya ce gaba ɗaya ya gaya, amma dai ke dai yanzu kin ji dai kin faɗa ko baki faɗa ba? Ta ce eh ta faɗa. To shine ya ce musu, sai Allah ya ce in ta tuba ila Allah, in kuka tuba zuwa ga Allah daga abin da kuka yi annabi. Me ake yin tuba? In ka kyautata sai ka ce na tuba, ka yafe ni, ko in ɓata, an ɓata ne ake cewa an tuba, ya haƙuri ko sai aka ce to faqad sagar qulubu kuma ko da duk da haka dai ko kun tuba din dai to zuciyar ku dai ta karkata zuwa wani abu wanda ba daidai ba. Sai aka ce wa in tazahara alaihi, in ma kun haɗe masa kai, fa inna Allaha huwa maulahu, to ku sani Allah ne fa gatansa, wa Jibrilu da Jibrilu, wa salihul mu'minina, ingantaccen mu'mini shine Ali dan Abi Talibi, wal mala'ikatu ba'da zalika wahir, Sannan kuma mala'iku su ma suna magoya bayan Annabi Muhammad kaco kaf. Saboda haka ku je ku haɗa kanku gani. A gani ko? Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Su ma shine masu goyon bayan Annabi ne, suna tare da shi. Asarabu in kunna, kuma ku sani da sannan ubangijinsa in kunna, in ya sake ku, asarabu an yubaddilahu aw an yubdilahu, ubangijinsa zai canza masa azwaja, wasu matan, khairun min kunna, wanda khairan min kunna, wanda suka fi ku. Da me suka fi su ku? Kun ji sufofin da suka fi su da shi. To su me? Su menene? Su menene kenan? Wannan ba duk abin da ba su da shi ne ake faɗa.
Su kishiyoyin haka ne. Ai.
An lura? To saboda haka shi in an canza masa matan da za mu bashi, kun ji za mu bashi kalolin da suka fi ku alkhairai, suna da abin da ba ku da shi. Shine aka ce muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abakara. La ilaha illallah. Duk yan mata su da menene? Sai dai mutum zai kare ta Allah. Duk su ba haka suke ba. Tun da aka ce wa abakara, wanda ya ce su ne yan mata, to da shi da Allah waye zai musu? Waye mai gaskiya? Muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abakara. A gani ko? To wannan kenan. To saboda haka yake cewa na san kila ba a fassara muku, bari in fassara ku ji. In aka ce musulmatin su ne wadda ta sallama dubu bisa dubu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ba ana innal muslimina ba, musulmai maza, wal muslimati da musulmai mata. To su ba sa cikin wa'annan sunan kenan, tunda an ce in aka kawo annabi su za a kawo masa. Ta ba ni na faɗa ba, aya ce. Yawwa, kada mutum ya je ce fa mun yi wani abu. Muminatin kuma wanda suke da wula'a bayan shi sun yarda annabi ne, su ne suka zama musulmai, sun yarda da Allah da annabi. To kuma muminatin sun yi wula'a da wasiyin annabi bayan annabi. Su ba su ba kenan, ta iya yiwa tunda har faɗa suke da wasiyin. Qanitatin masu yawan roƙon Allah, ƙunuti, masu yawan addu'o'i. Yanzu kaga tana karanta Jaushir Kabiru da suwaye to duk dai du'a kumaili da awa tawassuli, shine qanitatin, mai yawan addu'a, mai yawan roƙon Allah. Su ba sa yi kenan, ta iya yiwa. Ko ta'ibatin wanda in suka yi laifi za su ce sun tuba a yafe musu. Sun suka yi laifi ba sa ba da haƙuri, ta iya yiwa. Lokacin da aka ce manzo Allah ya musu fushi, ai an ce abin nan suna yanke masa, suna masa yaji, yana masa yaji. Kuna da tarihin lokacin da manzo Allah ya taba cewa ya yi musu yaji na wata ɗaya? Da ya dawo gidan me suka ce? Akwai wadda ta taba minsa ta ce dan Allah da annabi ka yi haƙuri ka yafe mu kai mana aikin gafara. Rar da ya da 29 ga wata, ɗaya ta ce da ɗaya, wance me nake gani? Yau nawa ga wata? Ta fara jiya. Me nake gani? Motsi nake ji. Dube mun hanya waye? Izgiri da maganganu na rashin kunya. Ya ce mutumin ki ne. Yau nawa ga wata? Yau nawa da ka ce wata ɗaya za ka yi. Ai yau kwana 29. Ya ce masa ai akwai watan da yake 29, wannan kwana 29. Jama'a yanzu in kai ne yaya? Inda kai ne yaya? In ka ƙara naɗa kayan ka.
Sai shekara inda
To kuma su in ka naɗa ɗin ma ka tafi su ba ruwansu. Ka yi fishi da ka sakko ba ruwansu, kuma ba su ce yi haƙuri bai sori. Gashi nan ma an ce ai in ta tuba ila Allah faqad sagar, in ma kun tuba to in ai kaga shardiya ce, in ma kun tuba faqad sagar qulubukum, zuciya ku ne ta riga ta yi abin da ba daidai ba. To kuna lura, kuna biye da mu abin da ake faɗa? To shine aka ce mana ta'ibatun mai tuba, abidatun masu yawan ibada, sallar dare, nawafil, yawan sadakoki. To su ba haka suke ba, zai iya yiwa tun da gaji Allah ya faɗa, ai Allah baya ƙarya. To shi kenan. Sa'ihatin masu yawan yin abubuwa na ibada, ai na nawafil, shine sa'ihatin. Akwai azumin Ramadana ko, da kuma suka yi azumin da ba Ramadana ba. Akwai zakka, kuma sukan yi sadaka ta kyauta. Haka shine sa'ihatin, abin da ya zama ba Ba wajibi ba a kansu. To su ba sa yin kenan, zai iya yiwa. A gani ko? A sai me? Yawwa, sayyibatin, masu datta abin nan, dattako. Ka san akwai mace ko? Ai akwai wanda ake cewa kwaila. Ki so mutum ki zagi uban shi. Wai soyayya ne. Ya ce kashi kasa kazan ga kai ga da tsutsura ma zagi, wai nan duk cikin duk so ne. An lura duk ƙauna ce ta tsutsura ma zagi. To su ba haka suke ba. Sayyibatin, su masu mutunci ne, masu dattako ne. Kamar a ce da mini kawa ne yana da dattako. To masu dattako, tambaya, su ba su da dattako? Ta iya yiwa, inda ne Allah ne faɗa. To sai me kuma? Wa abukara, sannan kuma 'yan mata wanda ba su taɓa aure ba. To su sun taɓa yi kenan? Zai iya yiwa. Dawa dawa ake? Wannan magana ta Allah ce ko ta mutum? Wahayi ne ya sauka wa annabi Muhammadu. Ya lissafo duk makamai ne wanda su ba su da shi. Idan ka ce in ka zage mu kan mun faɗi wannan magana, mutum wa ya zaga? In ya ce mun yi zagi ko mun yi cin zarafin wasu, mun karanta ne abin da muka gani a littafi kuma aka fassara mana gashi. Da na so mu shiga wasu tafasiran mu ƙara jiji, mu ɗan tattaɓa ku su ƙara jin me aka ce. Ka gani? To sai yake ce mana wa abkara a suratul tahrim, wannan aya take aya ta zuwa ta zalika khitabul wahayi. Jama'a, wannan fa magana ce ta wahayi li ba'd nisa'in nabi, ga wasu daga cikin matan annabi. Fihi nikana kitabul wahayi, a daidai lokacin da maganar wahayi ita kuma li Khadijatu, ga Khadija, huwa shine an abalaga Allah subhanahu wa ta'ala bi tahiyya, ko uballiga Allah subhanahu wa ta'ala bi tahiyya. Wa'annan mata annabi ake ga lokaci guda ga wata can ita kuma Allah yana aiko mata da cewa yana gaishe ta. Kamar yadda Allah ya ce da annabi Muhammad wa innaka la ala khuluqin azim, haka ya ce sai da wa innaki la ala khuluqin azim. Shi yasa ma ya ce mata muri'i kadan malaika Jibril zai ce Allah ya ce ka ce yana gaida Khadija kuma yana mata bishara da gida a aljanna. To jama'a, kun ji inda bambancin yake ko? Dada shi ma bambancin daga mu ne ko da wa? Yawwa, subhanahu wa ta'ala bi tahiyyati salami, gaisuwa ta aminci, kuma wa basharaha bi baitin, yayi mata bishara kuma da gida fil jannati, a aljanna. Inna fi hayati zawjiyya, a cikin rayuwa ta zamantakewa auratayya, war risaliyya, da kuma manzanci. Annabi mijinta ne kuma manzan Allah ne zuwa gare ta. To a zamantakewar da ta da shi na auratayya da kuma biyayya a matsayinsa na manzan Allah, ɗan aikin Allah zuwa gare ta, la'ibra billahi alladhi la ilaha illa huwa, abun koyi ne. La'ibratun billahi alladhi la, wannan lamun lamul qasam ake kiransa, abun koyi ne. Wa qudwatun shine qa'id, qudwa. La'ibratun abun wa'azuwa ne, abun lura ne, wa qudwatun abun koyi ne, likulli imra'atin fi duniya, a fi duniyar insani, ga dukkanin wace mace a duniyar yan mutuntaka. Abun koyi ne ga duk kowace mace a duniyar mutuntaka. Wa masaral ajiyali, da kuma abin da ya shafi abin nan tsawon jika da jikoki a duniyar mutuntaka har ƙarshe. In ka ce wa masaral ajiyali shine har ƙarshen ɗan yadda za a yaba ta ƙarshe, sai da Khadija ce a bar koyinta a zamantakewa aure da ɗa'a ga mursali. Idan kuma mijinki ba annabi ba ne ba, amma kamar misali yanzu a society jagora ne ko, to ku kalli irin mu'amala da malama Zina take da shi a matsayin mijintaka da kuma abin da ya shafi risaliya da ita na sai da Khadija to kubra bai misaltuwa duk duniya. Kafin a haifi sai da Zahara ta auri Imam Ali, gidan nan shi kaɗai ne abin koyi a zaman aure, zaman annabi da sai da Khadija kubra salamullahi alaiha. Ba wani gida duk duniya sai da aka haifi sai da Zahara, aka haifi Imam Ali, aka haifi sai da Zahara, suka yi aure, sannan su ma suka zama na biyu duk duniya. A gani ko? To sai ce mana abin nan kenan. Fasalamun ala Khadija, kai amincin Allah ya tabbata ga sayyida Khadija, zawjatun wafiyatun, Mace mai cika alƙawari, cikakkiyar mace, matar da ta karanta ya kai ɗaiko, kammalalliya mace har mace, bari mu ce haka, zawjatun wafiya li rasulillah, ga ma'aikin Allah, wa salamun alaiha, amincin Allah ya tabbata a gare ta, yawma obligat tahiyyatu rabbi al'azim, amincin Allah ya tabbata a gare ta tun daga lokacin da Allah ya aiko mata da gaisuwa. Wa salamun alaiha yawma matat, amince ya tabbata a gare ta ranar da ta rasu. Wa yawma tub'athu fil khalidina, da ranar da za a tashe ta a cikin masu dawwama cikin ni'imar Allah. Wa akhir da awana, ƙarshen fatan mu, anna alhamdulillahi rabbil alamin, shine godiya ta tabbata ga ubangijin Allah, ubangijin talikai. Littafi aka mala jama'a. Allah ka ba mu albarkacin sai da garije da kubra. Allah duk wata baiwa da kai sai da garije da kubra muna roƙo a taimake mu nan darajar ta Allah, mu ƴaƴanta ne, nan darajar uwan mu. Allah ka dafa mana, ka biya mana bukatun mu, ka raba mu da talauci, ka raba zuriyar mu da talauci, ka raba mu da rashin kunya da rashin imani da rashin tausayi, ka raba mu da hasada da ganin kyashi. Allah ka raba mu da su alfama annabi da sai da aka rije kubra salamullahi alaihi. Allah ka dafa mana, mun roƙe ka dan darajar ta Allah ka dafa mana, ka tausaya mana. Bari mu koma mu maimaito ko dama inda ya kamata mu tashi yau shine wasafa bin Ishaqa ikhlasu Khadija. Ibn Ishaqa ya siffanta ikhlasi na sayyida Khadija al-Kubra bi qawlihi, da faɗin sa, wa kanat Khadijatu waziratu sidqin, sayyida Khadija ta kasance waziriya ce ta gaske ga Annabi Muhammadu. Da mun yi misali ko yawwa, in bai nan duk abin da yake ita take yi. Fihi ni kanat mi idan nisa'ihi, ta inda ta kasance ita ce mafi girman matansa. An lura a abin nan wanda suka kasance daga cikin matan ya tazaharna alaihi, ko fihi ni kanat mi idan nisa'i, ta inda ta kasance mafi yawan matansa ya tazaharna alaihi, suna haɗe masa kai. Za a iya fasara da gama, suna haɗe annabi kai, ya rasa kansu, kowace kanta yayi daidai da kowace. In ka gani ko a fagen kyautata annabi, a fagen mai cutarwa, sai su haɗe kai su gallaza masa, su goma masa. Ya shiga ɗaki ya kuka, ya tuna sai da Khadija ya ce inda gaske ne a bita mana, ai tana lahira, a bita mana in da gaske ne. Kin ji wani da mun yi wani abun wai kaza kaza. An lura? To shikenan, mun gode ya Allah. Sai ke ci mana abin nan ya tazaharna alaihi ko kuma wa yutalibnahu bi matalib dunyawiyya, sannan kuma suna bujiro masa da buƙatun da ɗan duniya ne suke yi. An lura? Da na kwatanta abin da ake nufi, suna bujiro masa da wani abubuwan da mace mumina kwata-kwata ba za ta saranta ba za ta taɓa ma magana irin wannan abun ba, musamman in ta san cewa kai baka damu da shi ba kuma baka taɓa ce kai duk mata arziki ba tana jira ne ta ji mai mijinta zai ce a cikin kaza, ko da yana da halin ai kaza ai kaza, ta ga bai ba ta ce masa komai ba, tunda ta san ya fi ta san me ya kamata a yi. An lura? To shine yake cewa sajjadar qur'anu, ai eh haka ne, yake cewa wai qati'inahu, kuma suna juya masa baya su yi masa yaji. Wa yuqati'uhunna, shi ma kuma manzo Allah yakan yi masa yaji. Da zaman kawo misalin yajin da yayi na kwana 30 29 ya da suka ce ya haka kai da kace za ka yi wata ɗaya, kin ga mutumin ki gane min hanya motsi nake ji. An lura? Sajjala alqur'anu kullu zalika, qur'ani ya kawo tarihin duk wani abin da muka faɗa. Wa sharraha al-mufassirun, masu fassara kuma suka yi sharhi al-musadiqi, masu fassara kuma ababan gaskatawa, kama daga Ali salamu alaihi da 'ya'yansa, su ne mufassirun al-masadiqi. Duk duniya ba wanda ya fassara Qur'ani a ce eh yayi daidai in ba su ba ne, sai Ali da 'ya'yansa. To haka suka ce. Wal ahadath, da kuma abin da ya shafi hadithai ko kuma abubuwan da suka faru. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai wannan annabi ce ne da matanka, in kun tunna tudin hayata duniya, kai kun dame mu, in duniya kuke so ku gaya mana, wa zinataha, da kwalliya kyalkyal banza, fa ta'ala ne ya ce ku zo, umati kunna, in jiya muku daɗi, wa usarrihu kunna, in sallame ku sarahan jamila, kyakkyawar sallama, ku je a fanta ma ku je ku aure yan duniya, amma mu addini a gaban mu. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, in kuma kun zaɓi ku ba Allah da manzo, wa daral akhirati, ku ji daɗi a lahira ba duniya ba, To fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Fa inna Allah a'adda ajran azima. To ku sani Allah ya tanadi lada mai gwabi mai girma lil muhsinati minkunna, ga wadda duk ta kyautata ta bauta Allah tsakaninta da Allah. Sai kuma ɗaya ƙadiya da ce in ta tuba ila Allah faqad saghar qulubukum wa in tazahara, in kun tuba zuwa ga Allah ma to lalle zuciyarku ta karkata. Faqad sagar qulubukum, inda za ku tuba ku ba Allah, to muna iya cewa zuciyarku ta karaya, kun sallama. Nan ma ana iya fassara da haka, a gani ko? Wa in tazahara alai, amma in kuka bijire kuka haɗe masa kai ko ci gaba da abin da kuke yi, to fa inna Allah huwa maulahu. To ku sani Allah shine majibincin al'amarin annabi, shine gatan annabi, wa Jibril da mala'ika Jibril, wa salihul mu'minin da Ali dan Abi Talib, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Mala'iku kuma bayan haka su ma suna dafawa. Asarabuhu in tallaqunna an yubaddilahu azwajan, kuma da sannu ubangijinsa in ya sake ku din to zai canza masa da mata khairan min kunna, wanda suka fi ku zama alheri. Da me? Su siffofin su musulmatin musulmai ne, mu'minatun kuma mu'minai ne, qanitatun kuma masu yawan addu'a, ta'ibatun masu yawan duba an zai nabi, abidatun masu yawan ibada, sa'ihatun masu yawan nafiloli, tayyibatun masu dattako, wa abakara kuma ƴan mata, dukkanin su budurwai. Wannan biyun da ake a wannan raddi, yanzu akwai mutumin da ya zo ce ƴan mata ne aka aure su, tun daga Allah ya tona asiri. An za a ji banza. Yan ƙwallo daga kun karasa da shi kenan. Zalika kitabul wahayi. Kai mai saurare, mai kallo, wannan fa magana ce ta wahayi. Libad nisa'in nabi, ga wasu daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fihi ne kana abin nan kitabul wahayi, a dai lokacin ga kuma maganar wahayi ita kuma li Khadija, ga Khadija, huwa an uballigha Allah, an ablagha Allah subhanahu wataala at-tahiyatu salam. Ita kuma Allah ya ce a zo a gaida ita. Ita abin da dai Allah gaishe ta yake zuwa, bai ce miki ki kiyaye kanki, ma sake ki, ki kiyaye kanki. Ba ta ɗagawa annabi murya, ba ta masa tsawa, ba sa hayaniya, ba zai yi abu da ce wai ya haka ya haka. A cikin wannan biyun da aka akwai wadda take cewa da annabi, wai wani kana gane ina fishi da kai kuwa? Sai manzo Allah ya ce ina gane ma. To ta yaya kake gane ina fishi da kai? Ya ce ai ba kya ce ma Rasulullahi, dai ke ce Muhammadu. Ce la, kama dai ka gama da ni, ashe kana gane. Allah wai ya gama da ita, ashe yana gane. Kuma za ki rantse da Allah, ai ba kya ce in za ki rantsuwa ba kya ce ki rantse da Allah, ai dai ki ce ki rantse da ubangijin Ka'aba gumaka. Ita ce kai wai yanzu da man ka gane, amma dai ka gama haka.
Wallahi wallahi zai da
Yanzu yawwa malama gari kun ga gun ya zo da aka ce musulmatin, to duk musulma a nan kuma ai kaga ba zai yiwu ba a ce wai in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ba kuma yawwa, in an miki abin da yake so to rasulullahi ne, in ba a yi ba kuma kawai Muhammadu, kawai Muhammadu. Kuma za a rantse sai a ce an rantse da Hubal wala tawal Uzza wa manata thalithatul ukra, a ce ba za a yi kaza ba. Kaga dai ita ta tambaye shi, kana gane ina fishi da kai? Ila wani ya ce wace ce? Ka tafi makaranta. An ƙi a gama, an ƙi a baka sata amsa. Ka tafi makaranta in kana so gane. Fitinan ne. Eh, ta biri biri da kunnan ka, ko ka je makaranta a ma karatun salabas, kai baka san ka sa littafi daga bango zuwa bango ba. Kai ka je ka yi karatu tsallake tsallake, ka zo kai ka yi masters ko ka ɗanyo ɗan digirin ka, kai ta zazzara ido ga wanda yake sa littafi min al-gilafi ila al-gilaf, daga bango zuwa bango. Kawai ka je a yi ma karatun salabas, ka zo kai ta fitina a gari, ka yi ɗan tsallake tsallake a littafi, an karanto wani wajen ka ce ba a shi ba ne ba. To kai da ba littafin ka gama duka ba, aka ce ma kawai ka yi masters shi kenan, sai ka zo ana da shi ma master. To shi ne ko ba za a gaya ma kowace ce ba. Sannan har wallahi wata rana aka kawo wai ita ce da manzo Allah, wai dan Allah nan zan ma tambaya ka bani amsa tsakaninka da Allah, dan Allah da annabi, tsakaninka da Allah kai annabi ne daga ko dai kawai dai kana dai faɗa ne? Kun ji fa jama'a, ka gaya mun wai haka take da mai annabi tsakaninka da Allah. Ni wallahi gan nake duk kawai kawai kana ɗauka hankali, dan Allah tsakaninka da Allah kai annabi ne. An lura? Ku duba jama'a. Kila wata ta ce wace ce, ki tafi makaranta ke ma.
Ila ta ce amanan kuwa ce iska ce, to ke kika faɗa kuma ni ba ni na faɗa. A gani ko? To shi kenan. Ya saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Sai aka ce mana abin nan ta ibadin ko abida din sa'ihatin yawwa yawwa abkara budurwai zalika yawwa kitabu haikai mun ma mun tsayi tsallake tsallake ita sai da aka yi ake a ce Allah ya ce yana gaishe ta, ka gani ko? Kuma wa bi bisharatin ko basharha bi baitin, sannan ya mata bishara da gida fil janna a aljanna. Inna fi hayatiha az-zawjiyya, a cikin rayuwarta ta zamantakewa auratayya, ita a matsayin annabi a mijinta, war risaliya da kuma matsayinsa na manzan Allah zuwa gare ta. To yanda ta yi mu'amala a matsayinsa na manzan Allah zuwa gare ta da kuma matsayinsa na mijinta, la'ibratun, wallahi wannan abun duba ne, abun a tsaya a karanta ne a kware, wa qudwatun, kuma abun a riƙe kamne ai koyi da ita, li kulli imratin, ga kowace mata, fi nisa'il insan, a matan mutane, a matan mutane, in dai mutum ce mace, to abun koyin da ita ce sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, wa masarar ajali, har zuwa ƙarshen matar da za a haifa ta ƙarshe, sai da Khadija ce a bar koyinta. Ila wani ce to ai da kun ce Fadima, to wace ce baban Fadima? Wace ce ta Fadiman tarbiyya? Shikenan an gama. Fasalamun ala Khadija, aminci Allah ya tabbata ga sayyida Khadijatul Kubra, zaujatun wabiyatun, mace yar alƙawari ko li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa salamun alaiha, kai amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ta, yawma uballighat tahiyatur rabbi al-azim, lokacin da aka isa mata da saƙon gaisuwar Ubangiji mai girma. Wa salamun alaiha, aminci Allah ya tabbata a gare ta, yawma matat, ranar da ta shahada, wa yawma tub'athu fil khalidina, da ranar da za a tayar da ita a cikin madawwaman farin ciki. Mu ma Allah ka raba mu, Allah ka sa in an tashi ta kasance tare da mu. Bace yake ko? Wa akhir da'awana, ƙarshen addu'an mu ko ƙarshen fatan mu shine annal hamda ko annal hamdulillah, shine mu ce godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamina, ubangijin talikai. Wannan shine ƙarshen wagga ɗan muƙtasirin littafi da muka karanta na tarihin Sayyida Khadijatul Kubra, mai shafi 80 daidai ko 81 ko? Yanzu ma mun ba da photocopy na wani mai shafi 81 shi ma. Kai da ma kamar Allah ya tsara da shi ma shafi 81 ne, amma shi kuma abin da ya shafi gyaran zukata ne, rarrashi ne, akhlaqi ne, kuma ba kowa ya rubuta shi ba, shi Usman dan Fodiyo ne. Saboda kar mu dinga yin akhlaq ana cewa ai wannan to bari mu karanta dan Fodiyo amma a janibin mata. Ko ji meye bambancin sa da wanda muke karantawa din na akhlaqul imamiyya din da sauransu. An lura? To shine. To saboda haka wannan ɗan gajeren abin da ya shafi tarihi kenan muƙtasiri, kuma insha Allahu za mu kuma dawowa mu bi shi. In muka dawo kuma za mu masa karatu na musamman, domin in mun dawo ɗin za mu rinƙa haɗuwa da wasu littattafai. Eh, ko ya kuka gani? In muka maimaito shi za mu haɗo da wasu littattafai, kuma zai zama duk abin da muka yi a karatu mai sunan babi, duk littafin da za mu ɗauko sai mu shiga wani babin irin wannan wanda ya fi wancan faɗi. In muka gama za mu so a ce a samu wasu ƙwararru su rinƙa rubuce shi zuwa ga Hausa. Kun lura? Saboda haka za mu rinƙa ɗan madaidaici ne, sai a samu wasu ƙwararru su kuma su rinƙa rubuta zuwa ga Hausa. Ta yadda in muka yi saukar yanzu mun gama littafinmu na Hausa na tarihin Sayyida Khadijatul Kubra. An lura? Yawwa, sai a kira shi da Talkisul Uzairiya fi tarihi Ummu Zuriya. Tsama-tsaman go yau a tarihin Ummu Zuriya. Kila wani ya ce kaji littafi kamar oh, to yanzu za ka ga ana ta neman littafin ana cewa wannan littafin ina wannan Talkisul Uzairiya. To shi kenan insha Allah zai ɗauka mu zama talhis, shi ma duk tatowa za a yi.
Yawwa, to kuma da mu kuka ce ai muku sai ya kira shi Talkhisul Uzairiya fi tarihi Ummu Zuriya. Yawwa, tsama tsamin da Uzairiya suka tsatsamo a cikin tarihin baba uwar zuriya yayaye, ko ba ku lura ba? To tun da aka faɗi wannan sunan sai ya zama kowa a inda yake, duk babin da ka ji muna ciki, to kai ma ka samu wani ka rinka ƙarowa, ko a wani littafin ne again sai a rubuta a babi kaza da makaranta akwai kaza da kaza da kaza ma sai a samu. To an tashi saka shi, kai ko da littafin nan zai ga girman wannan, ai ba matsala ba ne. Khadija fa aka ce, kuma Allah zai ga gudunmawa, ko da zai ga girman wannan ɗin ɗin mai ya kai littafin nan da wata wace ce ma Fatima matan sarki babu ilmi, ai kun ga ɗin ɗin mai ne aka yi ko. To ko da aka yi girma haka littafin tarihin sai da aka yi, ai ba matsala. Amma dai lallai wannan dawowar da za mu yi, to yin karatun za a yi sosai, za mu yi amfani da littattafai kala-kala wanda duk babun da muka shiga to za mu rinka tsaye gumi cikin can, mu shiga can, mu shiga can, mu shiga can, mu shiga can, sai mu haɗa, sai ya zama an kwafe. Na gaya muku ne wannan saboda mu shirya sosai sosai ko, tunda yanzu mun ɗan taɓa wannan, na san ba a da matsala. Duk fagen da muka zo aka je hoton baya da an ce kaza me kaza, kuma sai ki dage kenan bin karatun mutum daga na ɗaya. Ban san yau zama na nawa ba ne yau muka yi, an lura muka kammala littafin. Shi dai shafin littafin dai 81 ne cif cif, amma zaman ina jin kamar 60 da ɗan wani abu ne zaman namu wajen. Yawwa, to ka gani tsakanin da biyar da shida dai haka yake. To insha Allah wannan shine a ba mu littafin wannan ziyarar, sai mu ziyara mu roƙi Allah. Kuma da yake ɗazu na gaya wa mutanen safe cewa kar mu manta da karanta izazil kafa tara da lokacin da za mu bacci, da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya dirkake wannan mutanen da suke shirya wa malam Zakzaky sabon kulle-kulle na makirci. Allah ya mana maganin su. Kuma ya amal musu qala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata alheri ko musu qala zarratin ne wajen taimaka malam Zakzaki, Allah ya gwada masa, Allah ya san da shi. Duk wanda ya aikata ko misalin ƙwayar zarra ne na cutar da malam Zakzaki, Allah ya gwada masa, Allah ya gwada masa, ya san yana yi, ya ja masa kunne. Haka muke so Allah ya taimake mu ya dafa wannan bawan abin. Allah maɗaukakin sarki ya isa haka, amma mu ta gefen mu muke gani. Saboda haka za a ci gaba. Kuma wannan mun samo ta ne wani bawan Allah da ya damu da abin da ake wa malam Zakzaki, ya yi ɗan tara kafa tara ake yi, ya damu da abin da ake wa malam Zakzaki, ya yi ɗan nafilansa, yana ɗan addu'o'i, yana cikin takaici da ƴan hawayensa, sai bacci ya ɗauke shi. Yana bacci, yana fara bacci, sai ga malam Zakzaki ya bayyana masa a mafarki. Ya ce wani addu'a za ka yi min? Ya ce eh. Ce to ka karanta min izazil kafa tara. Muhammad salli ala Muhammad. In dai addu'a za ka yi min, ka karanta min izazil kafa tara. Ka aikuwa wannan girgizar ƙasa ce. Yawwa, a girgiza tsinannu. Allah ya ɗauka mana mataki a kansu, kama daga Bola Ahmad Tinubu da wannan kayoji wane ne IG na 'yan sandan Najeriya, da wannan Christopher Musa, Chief Staff of Army ɗin nan, da kuma shi Nuhu Ribadu. Duk ɗan wanda zai je ya kwanta, duk wanda yake da walaya da Ali dan Abi Talib, in ya ji duk wata damuwarsa ya karanta ta. Amma ka ɗauka mana ka ce za ka yi amfani da ita a ƙashin kanka, kai ba za ta yi ma ba. In ma ka karanta ka buga waya ba layi. Yawwa, ka karanta ta kai wa malamin zarki addu'a, sai ka raba taka a ciki. Amma in a ƙashin kanka za ka yi alƙur'an, ka buga waya ba layi. Yawwa, za ta shiga? Yawwa, dan kan ma ka ji ka ce kai ashe izazal ɗin nan zafi gare ta, alƙur'an zafi gare ta, amma wallahi tallahi ba ta yi ma ba, sai da izinin yayan annabi. Yawwa, to wannan shine insha Allah. Yan uwa a dafa, ai ta sai da addu'a, ba abin da sai yake buƙata yanzu in ban da addu'a. Makircin cikin gida da wajen gida, da cikin ƙasa da wajen ƙasan nan, duk wanda ya musƙala zarratin wajen ba da gudunmawa a taimakawa sai Allah shi ma ya dafa masa. Duk wanda ya musƙala zarratin wajen ba da gudunmawa a cutar da sai shi ma Allah ta'ala ya dirka shi, kowa ya dan ubansa insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarahu mastata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha assalamu min Allahil jalil. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.
Wa ali Muhammad. Makaranta kul wallahu qaba uku da bismillah. Allah ya kai ladan cikin kabarin Alai Sabi'u mai bulo, baban su ya ma sunanta ina kamar kawai ku ce a Fodiya ko da yake sun riga ku gama Fodiya. Zahara da ke gowa Safara'u. To Allah ta'ala ya masa rahama. Yau aka yi addu'a uku, amma dai gobe ne cika kwana uku. A shi ɓangaren abin da ya shafi mutanen arewacin Katsina da yan gabashi da kuma yankin tsallaken Nijar ɗin nan, in aka koyau aka yi rasuwa aka ce gobe Juma'a, kawai gobe uku. An lura, to sai zama yau kwanansa biyu amma yau suke uku. To mu karanta kul wala kafa ku da bismillah. Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Bismillah Rahman rahim. Mu karanta kul wala kafa uku da bismillah ita ma zuwa ga ruhin Malam Mukutari Ganuwa, shi ma wanda ya rasu, Allah ya kai masa zuwa kabarinsa. Amma wani bawan Allah ne, ba Mukutari Ganuwa mawaƙi ba. Yawwa, bismillah Rahman rahim. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم اغفرهما وارحمهما واغسلهما بالماء والثلج ونقهما من الذنوب والخطايا كما انك الثوب الابيض من الدنس باقي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر امامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظ من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته فوقه. اللهم اتيه افضل ما أمل في الدنيا والاخره في عدو محب برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع صلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. Mana abuwa insha Allah. To ma da malama Fatima, an zo hutu kenan ko?